Roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Habij TV. Kuma insha Allahu, kamar yadda muka saba kawo muku darussa masu amfani tare da labarai masu ban mamaki da kuma ma amfani dangane da abin da ke faruwa a Najeriya. Darasinmu na yau, za mu koyar da yadda mutum zai sauke bidiyo na Facebook ba tare da ya yi downloading wani application ba. Sanin kowa ne cewa a da sai kana da wani application na Facebook video download kafin ka iya downloading wani Facebook, abinda kuma zai sa downloading ɗin da za ka yi na wannan application ɗin
zai ci maka data kuma ya ci maka space akan wayanka.
To, da farko za mu je Facebook ɗinmu kamar yadda muka saba. In ka je kan Facebook ɗinka, sai ka nemi inda bidiyo yake, in akwai bidiyo. Idan ba bidiyo, kawai sai ka je wannan icon ɗin na ɗaya, biyu, na huɗu mai alaman TV, sai ka danna shi. In ka danna shi, duk abin da zaka gani a gurin zai kasance bidiyo ne. Bidiyo ne. Sai ka duba bidiyon da kake so ka yi downloading, sai ka saukar. Misali, muka zo nan ga NTA Hausa, sai mu danna dot ɗin nan guda uku na can gefe. To, in muka danna, zai nuno mana wani shafi, sai mu zo mu danna copy link. Mun kwafe kenan. Muka sai mu fita daga Facebook gaba ɗaya. In mun fita daga Facebook gaba ɗaya, sai mu je kan browser ɗinmu. Kowa na da browser akan wayan shi, to sai mu je ko UC Browser ko Opera ko ma wanne ne. Wannan application ne da ke kan wayan kowa, ba sai ka saka shi ba. Sai mu je mu shiga. Muna shiga, sai mu duba wurin da aka sa search or type URL, inda za ka yi typing abin da kake searching. Sai mu sa fbdown.net, sai mu rubuta. Muka rubuta, sai mu sa go. Zai buɗo mana shafi inda za mu saka link ɗin nan da muka kwafo. To, a nan akwai download. Gefen download sai mu danna da ƙarfi, sai mu je mu sa mu danna paste. Bayan mun danna paste, sai mu dawo gefen nan mu sa download. To, yanzu mun rubuta download, ya nuno mana shafin nan, tabbas shi muke so don ga NTA nan. To, zai in ya gama buɗewa, zai buɗe maka hoton da ka gani a can akan Facebook. Ga hoton. To, bayan haka sai mu zo can ƙasa, akwai inda ya sa download video in normal quality. To, idan bidiyon nan is available in HD quality, shi ma za su rubuta, amma wannan is only available in normal quality. Sai mu danna download video in normal quality. Sai ka duba can saman wayanka inda ake saka batir da sauransu, zaka ga alaman download na shigowa, file na shigowa. To, wannan bidiyo naka da kake son ka saukar ya fara sauka akan wayanka. Iyaka abin da ya rage yanzu, zaka yi haƙuri ya gama sauka. Yanzu muka jawo labulen wayan, gashi nan mun gani, shine na uku nan. Gayi nan yana downloading har ya kai 22%. To, haka za ka yi haƙuri har ya gama sauka bidiyon nan. To, idan bidiyon ya gama sauka, sai ka koma, sai ka je gallery ɗinka. Yanzu kuma za mu jira shi in ya gama sauka. Za mu koma mu je gallery domin mu nuna muku cewa tabbas ta wannan hanyar za ka iya saukar da bidiyo kuma ya zauna a wayarka, kuma ka kalli wannan bidiyon har ka iya ma mutum share. In kana son kuma ka editing ne, ka editing wannan bidiyon. Sai mu fita, sai mu zo inda gallery ɗinmu yake, sai mu je mu ga wannan bidiyon da muka yi downloading. Misali, ni gashi na zo nawa inda na files go. To, na danna a nan, zan ga bidiyon nan da ne downloading yanzu nan na NTA. To, zan zo nan ga videos ɗina, sai in shige shi. Bayan na shiga videos ɗina, zai buɗo min. To, ga bidiyon da ne downloading nan, mun gan shi, wannan mai NTA ɗin nan, sai in danna shi. To, na danna shi.
Daga cikin mutum 26, uku ƙwararru ne wajen kashe mutane da kuma wani yaro ɗan shekara 15 da ya kasance informer. Kidnapping, ₦50,000 a kowane mutum da suka sace.
To, wannan shine bidiyon da muka saukar.
Kayan miya a cikin gari ka samu su.
Idan da mun kalla a kan Facebook ɗinmu, za mu ga bidiyo ne iri ɗaya, ba wani bambanci. So da haka wannan ne bidiyon da muka saukar ta hanyar fbdown.net. Wannan hanya ce da kowa zai yi amfani da shi ba tare da kayi downloading kowane application ba. Browser kawai kake so, kuma kowace waya tana da browser. Ƙarshen darasin mu kenan na yau. Muna roƙo idan yau ka fara kallon darasin mu, wannan ɗaya ne daga cikin darasin mu masu amfani musamman ga al'ummar mu na Hausawa. Muna roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.